Ya Allah, muna roƙonka, duk mutumin da ke da hannu wurin satan mutane a Najeriya, Allah ka sa a sace shi. Ya Allah, duk wanda yake da yanda zai yi a kawo ƙarshen wannan tashin hankali a Najeriya bai yi ba, Allah ka jefa shi cikin wannan masifa. Ya Allah, duk wanda yake da hannu a yanda ake satar mutanen nan, Allah ka ɗora masa bala'in da ba zai ɗauka ba. Ya Allah, duk waɗanda ake haɗa baki da su, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, ya Allah, kai ka san su. Ya Allah, ka ɗauki fitinar da ba ta da magani, Allah ka ɗora musu. Kudin da suke samu ta wannan hanya, Allah ka tura gobara ta cinye shi. Ya Allah, ka haɗa su rigima da junansu. Ubangiji, ka sa su kashe kawunansu. Allah ka hana musu jin daɗin rayuwa. Allah ka sa matansu da 'ya'yansu su sa musu guba abinci su ci su mutu. Idan suna da tsawon rana, ai wato tsawon kwanaki, ya Allah ka haɗa su da hatsarin mota. Idan a sama suke tafiya, Allah ka haɗa su da hatsarin jirgin sama. Allah ka hana musu jin daɗin rayuwa duniya da lahira. Duk abin da suka nema, Allah ka haramta musu. Allah ka hana musu jin daɗin rayuwa. Wanda ya kuntata mana, Allah ka kuntata masa. Wanda ya matsa mana, Allah ka matsa masa. Wanda ya takura mana, Allah ka takura masa. Waɗannan mutane da suke ta'addanci a cikin daji, ya Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. Idan ba masu shiryuwa bane, Allah ka yi mana maganin su. Sun ce za su tarwatsa ƙasar nan, Allah kai ke tattara ƙasa. Ubangiji, faɗar su daban, hukuncin ka daban. Allah, mun dawo gare ka, Allah ka tausaya mana. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka mana ƙarshen wannan tashin tashina. Duk wanda zai zame mana damuwa, Allah, ba maganan shiriya muke roƙa ba, Allah ya sa a wayi gari a samu ya mutu. Allah ya sa a wayi gari a samu ya mutu. Allah ka sa a wayi gari a samu ya mutu.